Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin alhazan jihar Nasarawa ta rasu a birnin Makka, kamar yadda shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Nasarawa, wato Malam Ahmad Almakura, ya tabbatar da rasuwar Hajiya Aisha Ahmad, ɗaya daga cikin mahajjatan jihar da ke ƙasar Saudiya domin aikin hajjin bana. Ya bayyana haka ne a yau Laraba a lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin Makka. A cewar Almakura, marigayiya Aisha, wacce ta fito daga ƙaramar hukumar Keffi a jihar Nasarawa, ta rasu ne bayan ta yi fama da gajeriyar rashin lafiya. Shugaban alhazan na jihar Nasarawa ya bayyana cewa ta yi rashin lafiya kuma an garzaya da ita asibitin Sarki Abdulaziz da ke Makka kafin ta rasu. Kakakin hukumar Abdulrazak ya shaida wa manema labarai cewa an yi jana'izar marigayiyar a maƙabartar Harami bayan sallar la'asar a jiya Talata. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya jiƙanta ya gafarta mata. Ubangiji Allah ya kyautata namu zuwan. Ubangiji Allah ya yafe mata zunubanmu da mu da ita baki ɗaya.